A lokacin da kake fafutukan neman arziki a duniya, wani kuma na nan a gefe yana fafutukan neman lafiya ne. A duk lokacin da kake fafutukan neman lafiya, kana fama numfashi yana kai kawo, ka tuna wani yanzu ba fafutukan neman lafiya yake ba, yanzu haka yana kabari. A duk lokacin da iyalan gidanka suka ci abinci suka zubar da saura a shara, ka tuna wani kuma yana nan wannan abincin sharanka ne yake zuwa ya dinga tsitsincewa da shi da iyalansa su dinga ci. A duk lokacin da ka ƙirga wani riba, wani na nan a gefe ya ƙirga asara ne. Duk wani murmushinka, wani kuma na nan yana jin haushi a gefe. A duk lokacin da aka yi shelan aihuwa a gidanka, wani kuma na nan a gefe an masa mutuwa ne. A duk wani lokacin da ka sha wani abu na sha ka ji daɗinsa, ƙarshe dai za ka je ka fitar da shi ne. Kuma ka tuna a nan a wani gefe wani yana nan idan ya sha abu wallahi bai isa ya yi fitsarinta ba. Dole dai akwai ledan tara fitsari yana nan a jikin maransa, bai isa ya yi fitsari da kansa ba. Ka gode ma Allah da abin da ka samu. Bayan kasancewa na malamin da ke koyar da Turanci, ni mai yin poetry ne. Wannan ɗaya daga cikin maganganuna kenan. Idan har kana biye da ni a wannan channel ɗin, ya zamto cewa da kowane rana kana samun ci gaba ne ko da da tiki ɗaya ne. Idan kuma baka bi na a wannan channel ɗin, ba lallai ka sake gani ko kuma jin muryana ba. Ka nuna mun soyayya tare da danna like ma wannan bidiyo, ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa irin wannan. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum, kuma wanda yake yin poetry, maganganu wanda suke ƙara ilimi a rayuwa. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Na gaishe ku, na bar ku lafiya.